Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, masana fannin shari'a na ƙalubalantar matakin 'yan sanda na haramta yin tashe. Waje guda kuma masu tashen na ƙunƙunin cewar an tasan mayiwa wannan al'ada yankan kunkurin bala. Ɗan tsami da gurɓatattun kayan lemo da suka kusa haddasa cutar ƙare dangi a Kano sun ƙetara zuwa jihar Jigawa, inda gwamnatin jihar ta kama irin waɗannan kaya da aka yi fasa ƙaurinsu daga Kano. Su kuwa masu lamurje da zoɓo a Kano sun koka bisa yadda suka ce bayyanar waccan annoba ta kawo tasgaro a kan cinikinsu, lamarin da ya sa suka ce tattalin arzikinsu ya shiga garari. Za mu kawo muku rahoto kan yadda 'yan uwa da ke Maiduguri ke yin azumi cikin garari ga tsananin zafi ga fargabar farmakin 'yan ta'adda. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau Laraba, wacce Bahaushe yake yi wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. Nasir Salisu Zango ne ke fatan an sha ruwa lafiya. Daidai wannan lokaci da muka kammala azumi na 9. Allah ya amsa mana, Allah ya samu cikin waɗanda ke dacewa da rahamarsa. Ya Ubangijin sammai da ƙasai, Allah ka samu cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Kullum dai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara jan hankalin bayan Allah da a riɓanya ƙoƙari wajen taimakawa marasa shi, don ku akwai mutane da dama da ke cikin tsananin buƙata. Kuma fa malamai na maimaita cewar idan ka ciyar da mai azumi to za a riɓanya maka lada. A tambihinmu na yau dai Malam Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya yi mana bayani ne akan yadda addininmu na Musulunci yake maimaita muhimmancin ciyar da mutane, balle ma kuma a ce lokacin watan azumin Ramadana. Ga Malam.
Hakika ciyarwa tana da matuƙar mahimmanci, wanda ita kuma fanni ce ita ma ta sadaka wanda Allah subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar a kai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku wanda kuka imani ku ciyar daga mafiya daɗaɗa kuma mafiya halas ɗin abin da kuka samu da gumunku, wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar akan ayi sadaka kuma ya faɗi falalarta.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya hore wa kowa, musamman ma waɗanda ke da zuciyar taimakawa. Yau ma dai jirgin BUA na Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu, jirgin arziki irin albarka ya sauka unguwannin Gawuna da Gama da Ƙaura Goje a ƙaramar hukumar Nasarawa. Sauran unguwannin da suka yi habzi da wannan taimako na kayan abinci sun haɗa da Tudun Murtala da Gwagwarwa. Da yake Bahaushe ya ce yaba kyauta tukwici, kuma mahalicinmu ya ce wala in shakartum la'azidannakum. Dan haka al'ummar yankunan da suka amfana da wannan kaɓakin arziki na shinkafa da taliya da sukari da galan ɗin mai suka yi godiya tare da yi wa abuwa addu'ar Allah ya mai da ƙoƙo masaki.
Ƙaura Goje an ba mu shinkafa da gero da siga da mai da taliya. Kamfanin BUA Allah ya saka alheri, Allah shi albarka.
Sunana Wada Yakubu Gama 'yan tsire. To muna godiya da wannan tallafi da wannan kamfani na BUA ya bamu. Allah tabbatar da alheri.
To amin. Bayan ɗanyen abinci da aka rarraba da rana, da yamma kuma an dafa ta tsotse cikakkiya da naman kaza tana tururi malam, aka rarraba a asibitoci da masallatai, ciki har da masallacin Juma'a na waje wato masallacin Fage. Can ma na'ibin masallacin Malam Abubakar Sa'id yake cewar haƙiƙa arzikin BUA yayi, sai dai kawai godiya da yi wa Annabi salati.
Wannan abu ne mai kyau da gasken gaske, ya taimaki al'umma ya kuma taimaki kansa. Domin duk wanda ya ciyar da mai azumi abin buɗe baki ya bashi ya ci, to yana da lada daidai da ladan shi mai azumin. To wannan in ka bi shi taimakon da yake da shi ba ƙarami ba ne.
To wannan kenan. A yayin da nan Kano BUA ke iyakar ƙoƙarinsa wajen amfani da dukiyarsa don faranta wa talakawa rai. Allah sarki, can ku a jihar Borno, dabban mutane ne ke cikin garari. Da yawan mutane na rayuwa ne a sansanin 'yan gudun hijira, ga tsananin zafi wanda ya zarta na Kano, ga rashin wutar lantarki, ga kuma tarin mata masu ciki da sauran wahalhalu. Wani abu da shi ma ya ƙara jefa 'yan gudun hijira cikin mawuyacin hali shine janye ayyukan agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a makon da ya gabata, sakamakon hare-haren 'yan Boko Haram a ofishinta da na ƙungiyoyin jin ƙai. Wasu magidanta da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijirar na Stadium a jihar Borno sun shaidawa wakilinmu na Maiduguri Lamin Suleiman Muhammad Cewar suna cikin tsananin ƙangin rayuwa.
Sana Labba Tahiru ne, ga mata da ciki, ga yunwa, ga wahala, kuma ga shi nan zafin rana, ga azumi. Kayan kunun azumi ma da za mu sha ba mu da shi. In ba ta ba mu dan ta ba mu wake da shinkafa, shi ake maleji ana ci. To wanda ya saba ya dafa ya ci wanda yake so ga bai samu wannan ba, ana cikin damuwa mai ɗimbin yawa.
Ni ne Muhammadu Abdullahi. Azumi wannan da ya zo, sai dai mu ce mun gode wa Allah tun da ya kawo wannan lokaci na azumi, alhamdulillah. Allah shi ne abin godiya, amma abin buɗe baki kam sai a hankali.
To da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Har yanzu dai muna maganar azumi, domin yayin da Najeriya da sauran sassan duniya ke gama sahur da ƙarfe 5 na asuba bayan fitowar alfijir. Amma daga ƙasar Jamus lokacin su ya sha bamban da namu, domin yayin da muke azumin mu na tsawon awanni 13 a kowace rana, can sukan yi awanni 17 ne. Tunda rana ba ta faɗuwa a ƙasar sai ƙarfe 9 na dare, shi ko alfijir ɗinsu tun ƙarfe 4 yake bayyana. Wakilin Bashir Sharfaɗi ya zanta da Zaharaddin Umar Dutsen Kura da ke aiki a sashen Hausa na rediyon Jamus, wanda yanzu haka yake zaune a birnin Bonn na tarayya ta Jamus. Ya kuma bayyana masa yadda suke wannan dogon azumi amma fa cikin sanyi.
To a nan dai Jamus, idan ka shiga cikin gari ba za ka iya gane cewa wai ana azumi ba, sai dai waɗanda suke azumin su ne suka san suna yi. To amma duk da haka waɗanda suke yin azumi za ka ga ana ɗaukar azumi kenan a lokacin sahur, ana yi wuraren misalin ƙarfe kamar 4 da wani abu haka ake kammala sahur. Sannan idan an tashi kuma lokacin shan ruwa, ana shan ruwa wurin misalin ƙarfe 9 na dare. Wani abu kuma da watakila ya bambanta da Najeriya da Nijar da sauran dai kasashenmu na yammacin Afirka da nan birnin Bonn misali na Jamus, za ka iske munan sabanin shekarar da ta gabata an yi azumi a lokacin zafi, amma a wannan karan ana sanyi.
Zaharaddin Dutsen Kura kenan a zanta wasu da wakilinmu Bashir Sharfaɗi. Da wannan kuma bari mu dawo Kano, inda ragaitar ƙananan yara barkatai ke ci gaba da zama babbar matsala a birnin Kano. Kuma barin tasasakai yaran na girma, babu tartibiyar makoma, wani babban haɗari ne ga zaman lafiya a jihar Kano. Matuƙar dai mahukunta ba su yi wa tufkar hanci ba. Wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi ta zanta da irin waɗannan yara masu yanyame motoci suna wankewa ko su goge da sunan neman kuɗi. Kuma bincike ya nuna cewar galiban su ma ba almajirai ba ne. A'a, ‘ya'ya ne kawai da suke gararan ba a gari.
Usaini Shaibu Waifa wankin gilas a gun 'yan makarantar mu ne, nima na gani suna yi, nima shine na koya.
Wane ƙalubale kake fuskanta a wannan sana'ar taka?
Wani in ka je ka same wannan ruwan, wani zai ɗauko bulala ya biyo ka, wani ya zage ka.
Abinci ake siya a dafa mana.
Yanzu misali a ce za a baka jari ka bar wannan sana'a ta wankin mota, me kake so a maka?
A ba wa mahaifiyata in tana da sana'a za a dinga ɗora zan dinga daina wannan abun. Na taɓa zuwa wani ruwa sai ya fito ya mare ni.
To Allah ya kyauta, sai ku kasance da shirinmu na An Tashi Lafiya da ƙarfe 6 na safe domin jin ci gaban wannan rahoto mai ban takaici da tashin hankali da kuma abin mamaki. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kafin shirin ya ɗora, jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutse na sanar da jama'a cewa ana ci gaba da sayar da fom na share fagen shiga jami'a na zangon karatun shekara ta 2020 zuwa 2021 kan kuɗi naira 5,000 kacal. Karatun zai horar da ɗalibai da za su gyara tasgaran da suka samu kan jarrabawar WAEC da NECO domin shirin yin jarrabawar UTME don samun gurbin karatu a jami'o'in ƙasar nan. Bugu da ƙari, duk ɗalibin da ya samu nasarar cin jarrabawarsa kuma ya zaɓi FUD zai samu admission kai tsaye. Za a iya samun fom a mazaunin jami'ar da ke nan Kano a lamba 268 Daurawa, Daura da Rikayya House kan titin Maiduguri, ko a je Fidelity Bank da ke kusa da FUD Microfinance Bank da ke mazaunin jami'ar na dindindin a garin Dutsen, jihar Jigawa. Haka kuma za a iya yin karatun a mazaunin jami'ar da ke nan Kano. Kuma domin ƙarin bayani a kira lambar waya 08037032235 ko 08055509700. Sanarwa daga Dr. Nasir Ahmad Sarkin Ɗori, jami'in kula da share fagen shiga jami'a a jami'ar FUD da ke Dutse. A nan kuma rundunar 'yan bijilanti ta jihar Kano ta haramta yin tashe a ɗaukacin unguwanni da ke faɗin jihar Kano. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin babban kwamandan rundunar Muhammad Kabir Alhaji, yayin da yake ganawa da manema labarai a wannan Laraba a harabar sharkwatar rundunar da ke zaune a yankin unguwar Hotoro a nan Kano.
Yana mai cewar a bisa al'ada ana yin tashe a cikin kwanaki 10 na farkon watan Ramadana, amma sakamakon yanzu wasu daga cikin matasa sun mai da al'adar ne ta hanyar yin faɗan daba da ƙwacen wayoyin mutane har ma da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Don haka suka ɗauki matakin sakawa sana'ar full stop, wato aya kenan da Hausa ko kuma Larabci.
Ina kira ga ainihin kwamandoji na ƙananan hukumomi 44 da kwamandoji na unguwanni na da garin dagatai da cewa duk inda suka je gungun wasu yara ko kuma wasu masu ƙoƙarin tada fitina, su tada hankali da abin da ya shafi dan goro ko kuma tashe, a sanar da wannan runduna da kuma hukumomin tsaro domin a ga cewa an samu tsaro kamar inda ya kamata a jihar Kano.
A ƙarshe ya bayyana cewar sun haɗa kai da masu unguwanni da jami'an 'yan sanda domin duk wanda aka kama zai fa fuskanci fushin hukuma. To amma fa a iya cewa ga alama su 'yan bijilantin sun fi mai kora shafawa, domin fa ga alama sun fi ɗaukar zafi. Don kwarinjinar 'yan sandan jihar Kano ba al'adar tashe ta cikin unguwanni ta hana ba, a'a kawai ta hana irin zagayen nan da ake yi wanda yake jawo faɗan daba tsakanin unguwanni. Don haka kewayen na laku sai dai a yi katantanwa a wuri guda, babu batun zagaye. Amma masu tashen ɗan dukununu ko malam kayi rawa da irin su dare mai rama, amma da masu wasan mai ƙiriniya wa ya sa ka ne duka ba a hana su ba, tunda dai ba makamai suke ɗauka ba. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna ya bayyana.
Tashe na asali wanda dama na gargajiya ne ainihin sa tun a tarihi shine dan a nishadantar da kuma ilmantarwa, musamman wanda ƙananan yara suke yi, wannan ba a hana.
To a nasu ɓangaren masana shari'a da yana ƙalubalantar ɗaukar wannan mataki. Sai dai barista Abba Hikima Fagge, ƙwararren lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Kano, ya bayyana cewa 'yan sanda ko kuma jami'an tsaro na da dama ta dakatar da duk wani abu da ka iya jawo tashin hankali. Amma fa su ma ya kamata su ringa yi suna yin hattara. Matuƙar abu ba na tashin hankali ba ne, bai ma kamata a ce 'yan sanda sun shigo sun hana shi ba.
Abin da dokoki suke faɗa, kamar yadda kotuna da kansu ƙara ayyana wannan, shine dan tsoron wani mutum zai iya tada da zaune tsaye, to ba zai sa ka hana mutanen da suke da yancin yin taro yin taron su ba. A'a, sai dai ka jira ka ba su dama su yi taron su ko kuma su yi yancin su na dan adam. Idan kuma ya zama a cikin aiwatar da wannan yanci na sai zama cewa an samu karyewar doka, to sai a kama iya wa'anda suka karya wannan doka kuma a yi musu hukunci kamar yadda doka ta tanada.
Barista Abba Hikima Fagge kenan, babban lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano. Kafin mu je ga zinnira da za ta kama na wasiƙarta ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abubakar Safiyanu, wanda ya gamu da lalurar haɗari har ta kai kafarsa ta samu matsala. Mahukunta asibitin ƙashi na Dala suka ce sai an biya naira 1,400,000 domin yi masa aiki. Danginsa sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Maimuna Ahmad, wacce ita kuma ke neman taimakon naira 40,000 bisa aiki da za a yi mata a asibitin Muhammad Jidda. Ita ma ta ce ba ta da hali. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma wata baiwar Allah da tijuwar yarta sun shigo sun kuma kawo agajin naira 10,000, suka ce a nemi mara lafiya da ya cancanta bashi. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya mai da ku gida lafiya, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. A nan kuma hukumar gudanarwar kwalejin ilimi da gyaran kwasa-kwasai ta jihar Kano wato KAS, wacce ta zama KASEPS, tana sanar da al'umma cewa ta fara siyar da fom na shiga wannan makaranta tare da tantancewa don shiga zangon karatun shekarar 2020 zuwa 2021. Musamman ma waɗanda ke neman gurabe don karantar NCE ko kuma IJMB, share fagen shiga jami'a kenan, ko kuma masu ƙoƙarin gyaran kwasa-kwasansu. Don haka duk mai sha'awa yana iya samun fom ɗin kai tsaye a sashin yanar gizon makarantar wato www.kaseps wato kasceps.edu.ng akan kuɗi naira 4,700 kacal. Haka kuma za a tantance waɗanda suke neman shiga a ranakun Talata 1 ga watan Yuni mai kamawa. Za kuma a ringa yi a kowace ranar Talata, za kuma a ringa yin wannan tantancewa a kowace ranar Talata da Alhamis daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 2 na yamma a harabar kwalejin da ke Sani Abacha Way, wanda a da ake cewa titin zuwa airport. Sanarwa daga Haruna Salisu, Academic Secretary. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Balladi, wacce za ta kawo mana wasiƙa ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaito a wannan mako ta fito ne daga wata hajiyar birni wadda ta yi zaman shahada a ƙasar Saudiyya. Ta fara da cewa idan mutum bai yi karatun ta nutsu ba, to kwa tabbas zai lalata rayuwarsa. Ta ce ta je garin tun a shekarar 1992 tun duniya na kwance. Ta ce ta yi kallon rayuwa sosai domin sai da aka koya mata harkar shaye-shaye da kuma aikata muggayen laifuka.
Kuma abin takaici, duk abin da ta samu ba ta taimaka wa iyayenta saboda tun farko ba su so tafiyar tata ba. Ta ce ta haɗa gwiwa da wata ƙawarta wadda take turo mata da kuɗi lokaci zuwa lokaci domin ta siya mata kadara. To ashe dai wannan ƙawar ta shagalinta kawai take yi da kuɗin, domin kuwa babu abin da ta taɓa siya mata. Ta ce lokacin da aka kamo ta zuwa gida Najeriya ta sha wahala sosai saboda ta zo gida ba ta da ko kwabo, daga ita sai kayan jikinta. Ta ce mai sauraro, ba so nake na baka dukkan labari na ba, kawai dai na baka iya abin da nake so in faɗa. Ta ce shawara ta dai a nan shine duk inda mutum ya tsinci kansa ya yi haƙuri, domin kuwa arziki nufin Allah ne. Gashi yanzu na koma rayuwa ba daɗi, kuma iyayena da suke bani shawara Allah ya karɓi rayuwarsu. Gashi ban roƙi gafararsu ba. Kai cona da na sani ƙeya ce, kuma da fatan masu hali irin nawa za su tuba su daina.
To an gaishe ki Zinnira.